I say H hip hop. I say H hip hop.
Gani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop kunna mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu
Okay, so masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai, watan na H Hip Hop, inda kuma yau za ku ga wani babban bako da ke cikin wannan shirin namu, wanda na san cewa mutane da dama suna son su san wane ne shi, san daga inda ya taso. To yau dai a cikin wannan shirin za ku san wane ne a Ricky Ultra da kuma ainihin alakarsa da kuma Nomis, domin ba yau aka fara ba. Duk waɗansu abubuwa da gani na harkar hip hop da aka taso da Ricky Ultra aka taso da shi ake ta hawa waɗansu faɗi tashi da aka yi da makaranta da aka ji dai da Ricky Ultra aka yi. Amma cikin wani shirin namu za ku biyo mu inda za ku ji kuma da kuma farkon bidiyon sama da ya fara yi, watan ainihin babban bidiyon sa dai na Just Bounce to the Flow. Za ku ji duk abubuwan da suka fara a cikin wannan bidiyon da kuma har izuwa yanzu na wannan sabon bidiyon nasa dai nagari dai a cikin wannan shirin namu na H Hop. Yau fa za ku sani, ku zauna fa a gaban talabijin. Sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, ke kai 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 kauce.
Hausa hip hop na da zaƙi kamar rake, mu muke ta sa su santi a share ke. Masu kallon mu, sunana El Yakub Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Ricky Ultra, aka Mahaƙurci Mawadaci.
This is the verse 2, open to chapter 2. Tyrese talks about chapter 126. When you look at me,
Tabbas ni haifaffen ɗan Kano ne, duk rayuwata na yi ta ne a nan babban birnin Kano, ko da shike ina yawan tafiye-tafiye garuruwa domin ƙarin basira da kuma ilimi.
Now, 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 now.
Don jin cikakken labari da wasu batutuwa a kan irin gwagwarmayar da nake yi a cikin duniyar mawaƙa, ku kasance tare da ni a cikin wannan gagarumin shirin na H Hip Hop, wanda Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, zai kawo muku.
Understand now, understand now, understand now. Your boy must back now. Now, don't blame me, blame the system. My system is so filled with lyrics. I feel I'm forever pregnant.
To kamar yadda dai watan Ricky Ultra ya dan fara gabatar da kansa, da na san mutane dama sun riga sun ji daga ina kake, daga inda aka haife ka da kuma tashin ka.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kaga za mu fara tattaunawa ne ko mu ji dan waɗansu abubuwa dai.
Na'am.
Na san cewa mutane ba su san cewa Ricky Ultra ainihin tun tale-tale, in ji Hausa kuma aka ce tun tale-tale ake tare ba, da mutane ba san cewa tare da kai muke ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane duk wannan faɗi tashin da aka yi na shekaru wajen goma sha tare da kai muke yin su, mu je show can mu dawo nan, waɗansu maganin ka suke yi irin ana ganin kamar anya ba dan uwana ne kai ba da sauransu.
Tabbas, tabbas. Duk gwagwarmayar da komai. Gaskiya.
To ka san tun an riga an zama ƴan uwan kuma jimawa ne tunda da familin ka da nawa wuri ɗaya suke, kuma da tashin da aka yi da komai da sauransu.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Hakan ne kuwa.
Kuma ba na jin yau zan faɗa, ka gane, da mutane sani ba na jin Ricky Ultra zaman da muka yi da kai na shekaru wajen 17 muna wannan harkan kai mun taɓa wani musu da kai, ba na jin an taɓa yin sa.
Na'am. Eh. Kai ina gaskiya da wuya.
Ka gane yau fa.
Wallahi dan yanzu ko da ma za a taɓo ni yanzu a ce kai anya kun taɓa cece kuce da Nomis, zan ce kai gaskiya babu. A bari dai kawai dai akwai dai irin musu normal normal da ake yi irin watakila ta ɓangaren bal ko makamancin haka, amma dai a zahiri gaskiya babu.
Eh, da sauransu. Eh, gaskiya. To Ricky Ultra, yanzu dai ka gane abin da za mu je tare da mutane su sani a irin kaman faɗi tashin ba asalin music ni na sani amma mutane ba su sani ba.
Babu wannan. Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Shi nake so in ji tukuna, da yaushe ka fara music?
Let me say this in a flash. I was walking to my class. I ain't got the real cash, so let me just dash. Hey, bros, waiting day. Let me tell you a little story. Bucktown is the place that I wanna be.
Shake the feet, touch the nigga put the teams who facing so many tears. Registration so stressful, lecturers are so stressful, every night I need to sleep. Talk true, talk true.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Zan iya cewa an haife ni ne ma da music ɗin gabaki ɗaya.
Eh.
Domin na taso, zan iya cewa dancing ma nake. Yawanci rawa nake irin normal, irin aje ana miming da makamancin haka.
Eh.
Amma sai na lura cewa akwai abin da nake da shi wanda ya fi ma rawan gaba ɗaya.
Yeah.
Shine na ce to bara dai a jarraba, ka san komai sai an jarraba.
Gaskiya ne.
To da na tashi jarrabawa, ikon Allah, ina ji da na tashi jarraba harkar waƙa ba mu jima ba muka fara haɗuwa da kai a inda muka fara first, zan iya cewa first collabo ɗina ma da kai.
Eh. Eh.
Lokacin ana "I'm a nigga from the Bucktown, Bucktown.
Can the Bogtown, Bogtown.
I'm a nigga, let me hear you say Bucktown."
Give the light say Bogtown.
I'm a nigga from the Bogtown, Bogtown. I'm a nigga, let me he said Bogtown. I'm just a young man with a bright future.
Tabbas, ko baka san akwai ran da na tashi bincike.
Eh.
Kawai da na ga bidiyon kawai sai na fashe da dariya. Domin na san kai karan kanka aka taɓo ka yanzu kama bincika ina ma bidiyon take. Anya za a samu a Google ba.
Kuma ma neman shi nake yi.
Kuma wallahi ina da ita a jiya insha Allah.
To shi kenan. Ka gaya ma akwai bidiyon mu auren ka.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne, ba zan manta ba.
Wallahi na'am.
Yawa lokacin muna wajen Apollos da Lieutenant John da sauransu.
Apollos ƙwarai da Lieutenant John da sauran.
Kuma lokacin za ga music din ma ba wai an fara shi ba ne. Mu ne dai muke ɗanyen kayayyakin mu.
A lokacin ma a Kano in za a taɓo ma masu hip hop ɗin, mu nawa ne?
Eh, gaskiya ne, babu yawa. Kuma studio guda ɗaya daga Solfa, in ka tuna lokacin Apollo da aka buɗe, sai muka tashi kuma muka koma nan Central Hotel nan jiki, sai aka lokacin an buɗe Godiya Sound.
Babu da yawa. Apollos kawai da aka fi sani kuma aka koma nan Central Hotel ƙwarai da gaske. Godiya Sounds.
Daga nan lokacin muka zo muka haɗu ma da sauransu muka fara music.
Lokacin ba wai na yanke ka ba, akwai wata waƙa da na yi na Rap Matrix a inda nake cewa ina suke a lokacin da muke rapping.
Eh. Eh. Eh, gaskiya, eh, ina zai.
Ka gane lokacin ma kiɗa yi ake da piano.
Eh, gaskiya ne fa.
Ina fatan ka gane da disket muke zuwa fa a sa mana instrumental a ciki.
Eh. Eh, sosai kuwa, saboda ni ba zan manta ba, ka gane, a Ricky Ultra a lokacin na tabbatar da ma ni a kaina aka fara amfani da kwamfuta.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske.
Saboda da can analog ake, manual, ko ba haka ba ne?
Analog ake, manual kawai.
In mashin ma ya wuce sai an canja, sai an canja.
Sai an ji lokacin sai a ce kai dan Allah ya buɗe ƙofar nan.
Ya buɗe ƙofa, wani sound ya shigo mana nan da ba gane shi ba.
Kwarai da gaske. Abawa sai ga ana gwagwarmaya.
To a lokacin sai aka turo Lieutenant John ko ka ce zai fara aiki da kwamfuta da ni da mu mutane su fara gani.
Na'am. Kwarai da gaske ya fara aiki wallahi kuwa. Kwarai da gaske.
Ba zan manta ba su madan su Kasim, su kai mutane da dan dama.
Ai mutane da dama.
Eh, a lokacin ma suka tambaya a wannan fa, aka ce ai kwamfuta kenan, loops kenan, eh, kaza kaza da sauransu.
Na'am. Na'am. Wallahi. Kwarai da gaske. Wallahi.
Eh, to gaskiya, to kaga Richie Ultra daga farko kenan.
Na'am. Na'am, daga farko kenan.
Kuma ba zan manta ba ma tare da kai muka je jami'a.
Kwarai da gaske.
Kai kana geography ko?
Kai kuma kana mass comm.
Ni kuma ina mass communication. Mun je kowa je ya karatunsa, sai mu sake dawowa wajen car park ɗin nan.
Kawai sai a dawo kawai. Kwarai da gaske.
Ya dan yi hira da sauransu an tashi.
A hira da wasu. Don ko lokacin da muke shooting bidiyon Just Bounce, sorry, Bucktown.
Eh, Boktown.
Washe garin ma ina da test ma da safe. Na gudu na je na yi test na ƙara dawowa location aka ci gaba da gwagwarmaya.
Sannan aka gaskiya ne. To Ricky Ultra, kaga daga nan ne haka taso ba aka tako da sauransu haka kawo ga wannan matsayin.
Wallahi kuwa. Na'am, ƙwarai da gaske.
To amma akwai ɗan su faɗi tashi da dama da aka yi, amma yanzu muka ɗan tafi ɗan hutu rabin lokaci kaɗan, muka je muka dawo, sai su kuma sai mu fara da su.
Matsayin. Kwarai da gaske. Na'am, ƙwarai da gaske.
To a masu kallo, ku zauna gaban talabijin da muke tare da ku a cikin wannan shirin namu na Hip Hop a tare da Ricky Ultra, amma fa ainihin sunan fa Ismail ko?
To. El Yakub Ismail aka Mafafaci.
El Yakubu Ismail aka Ricky Ultra, ku zauna gaban talabijin.
I was strolling around when I just saw this letter. It was hanging on a wall with a new Beretta. I was searching for shoe owned by Cinderella, where you can come take cover under my umbrella. A lot of critics criticize what they cannot conquer. Spitting on this track already made me conquer. Some said that MI can do better. Well, I am back in his ass because I know I'm better. Now, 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 now. They don't know I'm the king of the thrones. This is the verse 2, open to chapter 2. Tyrese talks about chapter 126. When you look at me, I look like 26. So many were hating since 96. Well, I'm watching 106 and Park now. Freestyling and doing the hardcore now. 21 gun salute to all the legends now.
Trip on me, I'm sorry if I use such words on you. Now, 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 now. They don't know I'm the king of the thrones. Tell me what to do now, now. Just because I speak now, now. Remix on the song now, now. Take me to the courthouse, now. Sanction me to the courthouse. I don't know if I'm gonna be charged for piracy now. Am I out back? Understand now, understand now, understand now. Your boy must be back now, now. Don't blame me, blame the system. My system is so filled with lyrics. I feel I'm forever pregnant. I don't know what the future holds. I wanna see you hugging me at my Grammys, Grammy, saying I'm the real version of the king of the throne. Now, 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 now. They don't know I'm the king of the thrones. Right now they can hear me. Mr. Job and hear them. Yeah, I let it flow, just like the river flows. Yeah. Never dream without flows. For real. A place where honey flows. That's right. Riches flows. Power flows. Poetry flows. Fate flows. Women flow. Weeds flow. Everything flows. Yeah. Let's go. Tell me why the game is hating me now. I've been here for long, I'm not a kid now. It's been 11 years, I'm spitting bars now. Now when I go blow for this game.
Ok, to yanzu mun daga ɗan hutun rabin lokaci kuma Ricky Ultra.
Na'am.
Na san da can ka gane muna tare da su Ushari da su Mr.
Mr.
Fix.
Fix.
Eh, dan shi yanzu ya zama banka. Eh, dan wata rana ma ana kallo da ya kalle irin da yana kallon top 10 sai ya ɗauko ya kira ni wai kai banza kana nan kana kaza ce kai kuma kana nan banki ko?
A tun da shi yana ɗan jan 'yan canji ai shi kenan ai.
Yau shi ne magana.
Mu kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya da Mike. Kwarai da gaske.
Gaskiya to Ricky Ultra, yanzu dai ka gane ko a cikin waɗannan abubuwan faɗi tashin ka nake so in ɗan ji dan ni na san su na gaya maka ko tunda muna tare, amma mutane su san irin waɗansu walhalu aka sha a cikin wannan abubuwan.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Eh to a da bayan kasan da na gama jami'a lokacin domin cewa ne to bari ɗan aji wato waƙa a gefe guda in ɗan concentrating akan wato ɓangaren boko. To bayan da na gama boko aka tura ni hidimar ƙasa a can Bauchi. A nan ne zan iya cewa sai na ɗan ajiye music gabaki ɗaya.
Music.
Na ce to bari in ɗan fuskanci abin da ke gabana a wannan lokacin. To zan iya cewa ɗawainiyar hidimar ƙasar ta min yawa a lokacin domin gashi ni kusan malamin makaranta ne a lokacin, sabis nake a makaranta.
Eh.
Sa'an nan kuma sai aka bani ni ne shugaban CDS group ɗina lokacin na HIV and AIDS wanda ake cewa PETS.
Eh. Na gane.
To abubuwan sai ya zamto a cunkushe gabaki ɗaya ban ma da daman duba harkar waƙa.
Gaskiya ne.
To zaman na zauna a garin Bauchi kusan shekaru 4 zuwa 5.
Eh. Eh.
To a wannan lokacin gaskiya bana ma harkar waƙa.
Okay.
Sai na ajiye ta kawai a gefe guda yanda ka san ɗan bal ya ɗan ɗauki takalmin bal ɗinsa ya ɗan jingine ta a gefe ɗaya. To gaba ɗaya sai na bar harkar waƙa. To sai dan ko in na shigo Kano sai ɗan yi tambaya in ce ya sha'anin waƙa yake, sai a ce min da kaza da kaza har da na irin harkan dai ba ta ja.
Eh. Da kaza da kaza. Dan na sha tambayoyi dan ina jin kullum ka kira ni. Ya ake ciki ne in ce kaza ne.
Ƙwarai da gaske. Wani sa'in ma sai ga na ɗan duro studio sai in ce to ya akwai wata beza, akwai wata sabuwa, sai ka ce eh akwai dai haka na haka.
Eh. Waka eh.
To a yayin da nake zaman Bauchin ne lokacin bana mantawa sai na hau online sai na ga sabuwar waƙa ka na Basu Feelings a lokacin.
Eh, ba su Phillips video. Eh.
Sai na ce a ashe mutumin na kawai gaba ɗaya fa ka canza levels.
Basu levels, wayo, basu feelings, wayo, ba su lyrics, ba su basarwa.
Lokacin ka san idan muka tashi raps da turanci yawanci muke.
Eh. Dama daga turanci ake.
Yawwa lokacin da turanci ake, amma sai na ga gaba ɗaya kawai ka dawo kawai full time Hausa.
Na dawo Hausa.
Sai ce shikenan.
Eh.
Na ce kawai tun da dai ka ɓallo mana da wata sabuwar levels to bara dai za a ci gaba da ba su feelings ɗin kawai.
Eh. Eh, eh, gaskiya ne.
To a nan kuwa zan iya cewa harkar waƙa ma ta canza gabaki ɗaya a duniyar Hausa hip hop.
Gaskiya.
Zan iya cewa zan iya buga ƙirjina in ce gaskiya ka kawo wani salon da mutane yanzu zan iya cewa an rungume ta kuma Insha Allah an samu canji da karbuwa a cikin harkar hip hop gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin bayan da za a iya cewa a Hausa hip hop yanzu, kai ne zan iya cewa pioneer.
Gaskiya ne.
Akwai kuma mutane da dama irin su Billy O, su Dr. Pure.
Eh.
Tabbas an jima ana gwagwarmayar nan da su, kuma har yanzu ana ciki, ana nan ana damawa.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah an samu shigowan other artists a ciki, amma gaskiya an ci kwakwa.
Gaskiya. Gaskiya ne. No, an ci kwakwa.
Kwakwan ma tabbas har da bayan.
Eh, har da bayan wajen taurin kenan, ka gane.
Wallahi har da ba ai kawai dai gaba.
Me and my homies really wanna mingle. We about to do that little jingle. Baby, ki haska kana like a twinkle. Zuciyata tana make it twinkle like a star toe. Muna clubbing. DJ ka buga mana ganga har da kalangu. Zan ci balangu. In this party babu tsananu.
To Ricky Ultra, ka san kaga kai waƙoƙinka, zan so mutane su gane saboda a cikin sunanka ma an ka tana za ga ana cewa Ricky Ultra kuma aka mahaƙurci mawadaci, ka gane?
Na'am. Mawadaci. Ƙwarai da gaske.
To waƙoƙin nan naka da ka yi su, dan akwai gunda za mu jefa, akwai wani abu da zan faɗa mutane ba su san shi ba fa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ka gane, a nan zan gaya wa mutane su sanya aka abin da sauransu.
Na'am, na'am.
To shine abin da nake so, waƙoƙinka me suke magana akai?
Eh. To waƙoƙi na gaskiya ya danganta da wato yanayin da na samu kaina a ciki. Akwai lokacin da zan iya cewa to bari in rubuta waƙa, tunda na fara ne da rubutacciyar waƙoƙi wanda ake cewa poetry.
Eh.
Akwai waƙar da zan iya rubuta ta ɓangaren wato ilmantarwa, a wani ɓangaren nishaɗantarwa, wata kuma faɗakarwa, wata kuma kawai dai irin ya danganta da koma wani yanayi na samu kaina.
Eh. Eh.
To a waƙoƙina suna nan dai daban da kashi-kashi.
Kashi-kashi. Waɗansu suna, akwai waɗanda suke taɓa soyayya?
So, ƙwarai da gaske, amma suna nan ƙalilan, ɗan kaɗan ne.
Akwai su kaɗan ne, amma kai waƙoƙinka za a ga yawanci akan rayuwar duniya, reality su suke faruwa a kansu yawa da su.
Yawwa, kawai akan rayuwa ne kawai, reality ne kawai su suke faruwa.
To kaga videos nawa kenan kai?
Yawwa. Yanzu dai ina da videos kusan guda huɗu zuwa biyar.
Dan ma yanzu akwai sabon bidiyo wanda yau mutane za su fara kallon shi ma kafin su fara ganin shi a cikin top 10.
Ƙwarai da akwai sabon bidiyo insha Allah. Ƙwarai da gaske.
Na san za su fara kallon shi a cikin wannan shirin na hip hop yawa da sauransu.
Na'am, na'am, na'am,
To ita kuma wannan kaga waɗannan videos ɗin da ake, akwai wani bidiyo guda ɗaya shi nake so a yanzu ɗin nan.
na'am, na'am.
Akwai Just Bounce ko?
Akwai Just Bounce, akwai viral video wanda na yi na My Blood The Hot, akwai kuma na wanda na yi a kamar cypher na waƙar MI wanda ake cewa King of the Throne.
Akwai yo My Blood the Hot. Eh, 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 ya na gane, ita ma akwai wannan. Sai ita kuma wannan sabuwar, ya ma sunanta ita?
Akwai wannan. Sai kuma sabuwar nan a ita Nagari.
Nagari.
Da na ce zan bar rapping da faɗakarwa, al'umma kuka suke ta yi a duk gari. Kai, sorry. Wai ni ne na gari? Wai Ricky Ultra ya shigo gari? Sunana suke kira a can gari. If my name is heard on your mouth, call me mai gari.
Nagari.
To nagari dai za mu dan ajiye ta ne, ka gane, saboda tukunna kafin mu zo kanta.
Na'am.
Dan akwai waɗansu waƙoƙi da nake son mutane su kalla su fahimci inda aka taho.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Dan zan so ma mu je mu fara kallon tukuna ainihin Just Bounce, Just Bounce to the Floor.
Bounce. Floor.
Dan duk wanda yake kallon top 10 da can farkon top 10 da aka fara yi, ya san waƙa ta yi topping, ta yi topping, ta jima a cikin chart, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske. Tofin ta yi tofin gaskiya. Hakan ne kuwa, hakan ne.
Kuma sannan bidiyon yayi wanda Dimage Beat Beat ne ya directing wannan bidiyon.
Yayi. Mr. Dimage. Ƙwarai da gaske.
Amma abin da ya faru a kan bidiyon nake so in mun kalli bidiyon tukunna mun je mun dawo sai mu gaya wa mutane, dan na san kai baka gaya wa mutane abin da ya faru.
To.
A to masu kallo, a kusa na gaban talabijin yanzu inda za mu dan tafi dan hutar lokaci, kuma mun je mun dawo fa za mu dora, amma za mu je mu kalli Just Bounce, Just Bounce to the floor, to the floor, just bounce, just to a fara rap din ma, mu je rap din, to the
Bounce, just bounce to the floor. Just bounce to the floor. To all my players, all the players, all the hustlers and D, just get your boogie bag of jeans and step to the floor and just bounce to the floor and just bounce.
bounce, just bounce, just bounce. To ku zauna gaban talabijin.
Kan dai ku motsa.
On the hustles on the MCs and D, just get your boogie baggy jeans and step to the floor. Now, just bounce, to the floor, to the floor. Just bounce, to the floor. Come on, I'm stepping on the hardest that were calling me up. Maybe I'm just trying to bubble and rumble when I'm a goggles, let me razzle and saddle and dazzle all on my puzzle. I'm a rattlesnake, so silent and dangerous.
Wow.
Let me rest my you in the maze.
That's you in the maze.
Give me the maze, look at my face and wait. Let me take you to another face. I feel I'm going down, people wanna bring me down, but no way, I'm a time bomb set to blow. You better look for seven side to pull over.
You better how to pull over.
When you dissing me, you better start to turn over.
Turn over, get over, over.
Wanna get over, sleep over. You know I can't never get hooked.
Damn.
You better I'm a patient thug. I will eat the target but with God on my side.
Either bone.
I'm gonna rule you all.
Gonna rule you all.
Don't be afraid, just the game that I'm trying to change.
Then I'm trying to change.
You were sleeping so deep, let me wake you up.
Let me wake you up.
Have a rap bro, don't worry, bro.
What?
Read over it, bro, no stop, bro.
Bro. What?
You were incarcerated in the music scene, but now I'm gonna set you free.
In the music scene. What?
I'm riding on my hope cause the game is I'm the valuable player, let me see you off and just bounce. Just bounce to the floor, to the floor. Just bounce, just bounce to the floor. Yeah. So all my players on the hustlers, on the MCs and DJs, get your boogie baggy jeans and step to the floor. Now, just bounce, just bounce to the floor, to the floor. Just bounce, just bounce to the floor. Come on. I heard you wanna be on top. No way. With your lyrics, you will be no top. Collaborate, bro. Maybe you will be on top. And if you can't, then sorry, I will be on top. I'm an all-round star. I can sing in different tones. I'm taking my time to rediscover it, because if I don't, then it will be in danger. I'm the last species of people living with his talent. I'm trying to turn the tables down before it's too late. I wanna see somebody who can knock me down with a feather. I'm the read, but I just
Okay, so a barkan mu da kaga an ji ana "Just bounce to the floor.
Just bounce just bounce to the floor.
It just bounce to the floor."
Kwarai da gaske.
Ka san abin da ke burge ni ne a cikin wannan music din da ka gane wannan bidiyon?
Na'am. Eh. Na'am.
Watan wajen filin jirgin nan da aka je na jirgin ƙasan nan. Ka gane aka wani basar ga wata jakakka nan, ka gane irin kai ka duro gari fa.
Ai
Eh.
kuma ka san ga gane duk tarkacin irin wahalhalun da aka sha da komai ne ga baki ɗaya aka tattara aka sa a cikin jakar.
Eh. Gaskiya ne.
To yanzu in ka tambaye masu kallon mu me ke cikin wannan jakar, gaskiya ban sani ba.
Jakar, eh, ba su sani ba. To amma yanzu shekarar bidiyon nan nawa?
Na'am. Tab, ikon Allah.
Za mu iya cewa shekara 4 ko?
Eh, mu bata a 5 zuwa 6.
Shekara 5 zuwa 6 aka yi wannan bidiyon.
Kwarai da gaske aka yi.
Amma ka duba ganin da aka yi ƙoƙari a wajen bidiyon.
Wallahi kuwa.
To a nan nake so in sanar da mutane abin da ya faru kafin a samu wannan bidiyon.
Eh. Na'am.
Just Bounce to the Floor, sai da muka gama bidiyon ta ana sanyi tukuru, ko ba irin sanyin nan mai ƙarfin nan asalin fa, kaga wanda yake shiga jiki sosai.
Asalin sanyi ne. Asalin sanyi. Har ƙasusuwa.
Hazo ka tana ƙarfe 5 na asuba muka tashi, muka tafi muka hau mota, ka gane, muka zuba kayan aiki, muka tafi muka je railway Kano.
Na'am.
Dama mun gama da su, mun kaza, mun tambaya, an ba mu dama, an ba mu duka waɗannan abubuwan.
Kwarai da gaske. Da an ba mu izini da komai ga baki ɗaya.
Muka je muka yi recording Just Bounce.
Na'am.
Da muka yi recording Just Bounce, sai da muka gama komai wahalar da insert din da komai da komai fa, an tafi, Dimeji ya je ya aji hard disk din, sai aka sace hard disk din.
Na'am. Sai aka sulale.
Ana sace hard disk din, kai baka sani ba a lokacin. Dimeji ya kira ni ya gaya mun cewa, "No, Miss G, an sace hard disk ɗin nan fa, yanzu mun yi losing din content ɗin nan babu shi."
Ikon Allah.
Ne shiru, na duba wahalhalun, na duba duk waɗannan abubuwan, sai na ce to bari kawai.
Komai.
Muka tafi, na kira ka a waya, na ce da kai kar ka samu damuwa, ba komai, za mu sake sammako da asuba mu je, amma kafin mu je mu samu mutanen nan mu gaya musu mun samu problem, za mu sake shooting.
Na'am. Amma za a sake shooting.
Sannan muka zo muka sake shooting ɗin bidiyon kuma exactly da kayan da meye ɗin da sauransu, komai, duk wani abu.
Komai. Wallahi.
Muka zo muka sake shooting ɗin bidiyon, sannan aka zo aka fitar da shi.
Bidiyon kuma
Kaga mutane ba san cewa a recording ɗin farko ma da aka ya ɓata ba.
ya ɓata ba. Kwarai da gaske.
An ji jiki. Kuma wannan wani abu ne da muke son mutane su gane, zaka iya recording ɗin gabaki ɗaya ma bidiyon a zo a rasa shi.
A zo a rasa shi.
Sannan muka zo aka zo aka fara kallon sa a cikin top 10. To amma Just Bounce, me message ɗinta?
Kwarai da gaske. Na'am.
Just bounce, just bounce to the floor. Yeah. So all my players on the hustlers, on the MCs and DJs, get your boogie baggy jeans and step to the floor. Now, just bounce, just bounce to the floor, to the floor. Just bounce, just bounce to the floor. Come on. Hey, look, baby, you want Baraje. Hey, look, baby, make you know Baraje. So what, baby?
Just Bounce, saƙon da ke cikin Just Bounce shine ka san a yanda na gaya ma a wannan lokacin da na ɗan yi murabus daga harkar waƙa, poetry ɗin da yake nuna da ke ƙunshe a cikin waƙar shine hip hop a wannan lokacin tsayawa ta yi. To wato jirgin ƙasar da aka gani ko ake da aka gani a wannan bidiyon ma nuna yake cewa hip hop ta tsaya, domin a lokacin ka san ba a railway system ɗin Najeriya ba ta motsa, so lokacin gaba ɗaya a durƙushe take.
Eh, a wannan bidiyon. Ba ta motsa. Kano ma ba ta kuma, a durƙushe take.
Ina fatan ka gane. To sai na wato ɗauki misalin railway sai na haɗa ta da hip hop ɗin. Sai na ce wato railway ɗin kamar hip hop take.
Gaskiya ne.
Ga ta nan a tsaye ba a motsawa, ba fasinja, ba komai.
Gaskiya ne.
To amma duk da dai ta tsaya fa, ni fa zan ci gaba da motsa. Shi yasa ko da a ƙarshen bidiyon sai ga kawai sai na ɗauki, to irin na gaji ma da zaman da huta, kawai sai na ɗauki jakata na rataya kawai na ci gaba da miƙiya.
Gaskiya ne. Eh, eh, kawai sai ka miƙe, sai ka ware.
To hip hop dai ta tsaya, amma ni fa dole fa in motsa.
Dole ka motsa.
To saƙon da ke cikin wato Just Bounce ɗin kenan a wannan lokacin.
Eh, to na gane. To Ricky Ultra, ka san ban da shi kansa wannan music din kuma sannan akwai aiki ma da kake yi da Muradi TV da kake na presentation nasu ko da kake na wannan shirin nan ko?
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Wato shirin mujallar Kannywood.
Eh, yawa da sauransu da kake yi.
Na'am, da sauransu.
To wannan kuma fa kaga wannan wani aiki na jarida ko baka ba ne, shin zama ne da mu din yasa a koyi waɗannan?
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. To ka san ni a gaskiya ko da tun da ma in zaka lura lokacin da nake BUK, Sai ka ga cewa ina yawan shigan mass comm department domin in same ka.
Kullum kana department ɗin mamma, waɗansu ma ɗaukar suke kai ɗan department ɗin.
Ina fatan ka gane. Department ɗin ne ma a lokacin.
Eh,
To a gaskiya tun lokacin da nake makaranta, wato a secondary school ma, yawanci ina press club. Za ga cewa na hau kan mumbari a assembly, na gabatar da labarai yawanci. Kuma abun mamaki shine za ga cewa idan na hau, an fi so ma in hau domin in karanta labarai da wasu abubuwa da ya danganci wato mass comm gaskiya.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To ni ma da na zo na tsinci kaina a cikin geography, naturally kuma is like ina son da geography. To sai na tsinci kaina gani a tsakanin wato kogin geography da kuma mass comm.
Gaskiya. Eh.
To alhamdulillah kuma gashi na girma, kuma still ni MC ne, kuma idan aka ce harkar waƙa, still mass comm ne.
Gaskiya ne, still dolen ka dai sai dai ka bi.
To da na zo na haɗu da wato Oladimeji Sunday, wato Mr. Dimech, sai ce gaskiya fa ya kamata a in gwada presentation hakan nan.
Eh.
Sai na ce to ta ɓangaren hip hop ne?
Gaskiya.
Sai ya ce a'a, sai ce da wani abu daban. Sai na ce ikon Allah, na ce to bari in jarraba ne.
Eh.
Sai ya min ai zan fara taɓa harkokin fina-finan Hausa.
Eh.
Sai na ce to fina-finan Hausa kuma? Na ce to ni da gaba ɗaya ma ba na kallon fina-finan Hausa, gashi kuma yanzu an haɗa da aiki.
Eh, kuma gashi yanzu an zo an baka aiki.
Sai na ce to bara da in jarraba.
Eh.
Kawai ana nan, ana nan, ana nan dai, kawai sai na fara taɓa wato abubuwa. A lokacin ne sai na fara fuskantar abubuwan da ya shafi wato masana'antar fina-finan Hausa, wato Kannywood kenan.
Eh, film Hausa? Eh.
Wato shine nake yawace yawace, in je locations, in samu labarai akan abubuwa da ya danganci irin sabon fina-finan da za a saka da kuma makamancin haka. To ana nan, ana nan, ana nan dai, kawai sai kuma san dan taɓo harkar wato waƙoƙi, wato duniyar mawaƙa.
Gaskiya ne.
To sai can sai na akwai abubuwa da ban sani ba a gaskiya dangane da production.
Eh, sai yanzu ka zo kuma a dalilin wani ɗin kuma sai ka sani.
Sai na zo sai na ƙara bunƙasa, na samu ilimi kuma na faɗaɗa ilimi na ta ɓangaren fina-finai.
Eh. Eh.
Amma duk da haka fa gaskiya ba za a iya raba ni dai da hip hop ba koya gaskiya.
Gaskiya, to shikenan. To.
Na'am.
Sani a zarbaɓi ba ni da dama, na ɓace musu suna ta damuwa da dama, MC suna da dama, matasa ai muke da dama, gayuna ba su gardama, ga wanka so fresh sai harka, Kano to Lagos ba adawa, mahaƙurci mawadaci shakurminka ba mu da daci, gani da naci gani da hanci, kacici kacici ku tauna cincin, fresh babies suna ta sayin.
Ɗan maliyo maliyo, ɗan maliyo nawa.
Yanzu da ke Ultra, abin da zan ce ka gane shine yanzu ka saki albums ne da?
Na'am. Na saki singles da dama da kuma mixtapes, domin akalla yawanci tambaya na ake waƙoƙi na nawa. To yawan gaskiya ba zan iya kawo kwatankwacin yawan waƙoƙi na, amma zan iya sa su a wa'innan daƙiƙan.
Yawansu ba. Yawansu ba.
Na saki mixtapes da dama. A farkon mixtape da na saka, na saki Hate It or Love It Volume 1. Na zo na saki Hate It or Love It Volume 2, wanda yake kunshe da waƙoƙi da dama kuwa.
Gaskiya.
A cikin volume 1 har da waƙar da muka yi tare da kai na Duniya Budurwar Wawa.
Da kai, eh, ya duniya budurwar wawa.
Ita ba zan iya cewa baƙandamiyar waƙa ce wanda gaskiya har yau har gobe in na zauna na to a wannan waƙan ne ma na samu inkiyata na mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya, eh, eh. Eh, na mahaƙurci mawadaci. Eh.
Na fata ka gane. Na zo kuma na saki Simply Ultralistic Volume 3.
Eh, iya.
Sannan kuma na zo na saki the latest one yanzu na Welcome to Zoo Road Volume 4.
Eh, Welcome to Zero. Amma wannan Welcome to Zero ɗin fa na san akwai message a cikin ta.
Kuma ina nan ai dai kamar dai kawai ƙwarai da gaske.
Akwai saƙon da ake sa faɗa a cikin su.
Amma duk da haka fa zan saki, ina shirye-shirye ma kusan na kammala, inda zan saki first studio album ɗina, wato mai taken Mahaƙurci Mawadaci.
Eh. Mawadaci. To shi kenan, yanzu dai bari mu ɗan tafi hutu ne kaɗan, ka gane inda za mu je kawai mu je mu dawo kuma domin akwai waɗansu abubuwan da za mu sake ɗan tattaɓawa a cikin su.
Na'am. Ba komai. Shikenan.
Ku zauna a gaban talabijin da za mu ɗan tafi ɗan hutu rabin lokaci. Kada ya fa ku manta fa Nomis G ne ke tare ku tare da kuma AK Reki Ultra da mahaƙurci amma wadace. Kai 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 kai.
Ku zauna.
My blood day hot. My blood day hot. My blood day hot. I dey vex like what? I take a dozen, dozen, dozen crates of rats and wait and feel to the brim. I take a dozen nap. I ain't that old, so I don't drink Chanel. But look at me right now, I am chocolate black. Yeah, your baby thinks I'm real tight. She loves my swag and that is why she called you whack. Come on, boy, cut this back because the rap is back. Just the way you expect Jesus to come back. Yeah, I wanna learn the language spell. Take me and manage me because I'm a rampage. With a lot of cabbage, smell like a cabbage. Cause you are damaged, what is the adage? You Really don't try to ask my age. You need a drink, Cerelac, cause you were on the range. I got a lot of weight that I can't be wage. I'm so expensive and you a minimum wage. My mind they hot, take a look at me now. My blood they hot, are you denying that? My eyes they hot, I wonder if you know, see my hands they hot. My legs they hot, my head they hot, my flows they hot, my lyrics they hot, my voice they hot, my baby they hot, and my swag they hot. Rap runs on the standard gauge. You think I'm engaged, my flows can't be deranged. The end of days, so I heard the pastor say. The end of rap, so I heard the critics say. I'm tired of critics trying to undermine me. And when you listen to this rap, don't underrate me. Cause if you chalk boys will overrate me. 10 over 10, your teacher will scold me. I'm on Facebook, MySpace, Twitter to go. G-Talk, Yahoo, Hotmail, let's go. You only need to type the words Ricky Ultra. My website is gonna be Ricky Ultra. My fans all wanna scream Ricky Ultra. But I'm asking, who is Ricky Ultra? I'm a robotoid laced with a human voice.
Ok, so barkan mu dan dawowa. To Ricky Ultra.
Na'am.
Kaga a kamar yadda nake faɗa dan na ina gaya mutane fa mun yi faɗa tashi da kai kuma har yanzu kullum ana tare.
Ana cikin gwagwarmaya har yanzu.
Eh, don waɗansu abubuwa ma in zan ji kai ka san ba abin da zan yi da ban saka ka a cikinsa ba, da ban kira ka ba, dan na san cewa akwai abubuwan da ni kaina ban gan su ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kai kana ganin su, kana gaya mun cewa mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, kar ka manta da kaza.
Ƙwarai da gaske. A yi kaza. Na'am. Kaza.
Ka gane? So kaga duk bana manta da waɗannan abubuwan.
Ƙwarai kuwa. Hakan ne kuwa.
To akwai waɗansu in shows da aka jajji.
Na'am.
Ka gane, muka jajji da kai, akwai peace concert da aka yi a Katsina wanda muka je kai performing da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai kuma a shows da nake so kaɗan tattuna mun su ma.
Eh, ka san yawanci muka je ɗan Hausa muka famu sallah celebrations da su waye.
Akwai wanda muka je gidan ɗan Hausa ma, sallah ne aka yi shows da su
Ka gane shows ɗin suna nan da dama, ba wa'inda za a iya lissafo su ba ne ba, amma akwai wa'inda suka ɗan yi armashi suka bambanta da sauran.
suna da yawa. Eh, ga
Lokaci shi ake ta nema, abin da muke nema shi za ta kai mu aljanna. When you walk so hard, just try to eat a living. The first of it,
Kuma alhamdulillah zan iya cewa kusan muna tare ko da yaushe.
Ko da yaushe ana tare.
Yawwa, gaskiya show ɗin da ba zan iya mantawa ba shine ma musamman na Peace and Unity Concert wanda aka yi shi a jihar Katsina.
Eh, da aka yi shi Katsina. Eh.
Wannan experience ɗin gaskiya ba zan iya manta da shi ba, domin ka san abu an saba da shows a Kano, tun da Kano zan iya cewa gida ne gare mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Eh.
Amma abin da ya bambanta da na Katsina shine a wannan lokacin yanayin harkokin entertainment a Katsina, ka san ba kamar nan Kano ba.
Iya. Gaskiya ne.
Kuma ka san garin da ba a san ka sosai ba, kuma farkon zuwanka idan ka zo sai ka tsaya ka yi nazari ka ce to anya zan karɓu ko kuwa.
Eh. Ko kuwa?
To abun mamaki da na je garin kuma sai na ga cewa sanin da aka yi mana ya ma fi ma sanin da aka yi mana ma a Kano.
Eh, a Kano da kake gani gaskiya ne.
Mun da muka zo a matsayi a mazaunin baƙi sai muka ga cewa ai mun zama ma 'yan gida ma gaba ɗaya.
Eh, baƙi. Dama ba baƙi ba ne ku.
Baƙi ba ne mu.
Eh, kaman kun zo dama gidan ne ma na sosai.
Gidan ne ma kawai muka zo. Kuma alhamdulillah da kai da ni da su Dr. Pure da su Don R da su Eddie Cool da su Baiti da su Mamo da su Wai, performance ɗin da muka yi gaskiya ya burge mutane da dama.
Eh. Gaskiya.
Kuma alhamdulillah da aka gama show ɗin lafiya muka koma garin Kano, mutane suke ta cewa kai gaskiya fa kun ba da gudu.
Gaskiya ne.
Kuma tabbas kafi mu ma ba mu gudu ai.
Kai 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 kana kowa ya zo ya ba da gudunsa a wurin, ka gane, kowa ya ba da gudunsa a wurin sannan.
A ƙwarai da gaskiya. A ina. Wallahi.
Gonna be on every mixtape right now. I'm so vexed, I'm biting every beat right now. Blame a monster, rap on every beat right now. Drop the mixtape, that is what I do right now. I'm a lyrical genius brought from the lab. I'm hot like hell, I'm over 20 million degrees. Producers the craze and only real rappers the craze.
Ina kamar ma mun taɓa tafiya da kai muka je Niger ko?
Ƙwarai da gaske, Nijar ma uku da suka gabata.
Shekaru wajen 3 da suka wuce muka je nan ma aka je aka yi performance.
Aka yi performances da dama wallahi.
Eh, mun je wurare da dama. To akwai wani abu wanda nake so in taɓa maka shi.
Na'am.
Shine guda ɗaya. A ka san kai ma kana da wani blogs da kake tallan waƙoƙin arewacin Najeriya da sauransu, kake promoting ɗinsu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To blog ɗin nan naka yana nan?
Har yanzu ina harkan blogging ɗin ƙwarai da gaske.
Ya sunan shi blog ɗin?
Abinda hausahiphop.com.
Okay.
Ka san lokacin da Akwai wani abu da mu artist muke da shi a yayin da za ga cewa idan aka soma suna ko tashi hakan nan, sai a ce bara a je can Lagos domin a ƙara bunƙasa wato harkokin.
Eh. Ai eh abubuwa
To da na je Lagos a lokacin, na zauna kusan shekara ɗaya a Lagos, sai na zauna sai dan na koyi abubuwa da dama.
Eh.
Abin da na koya a lokacin shine blogging.
Ya.
To na yi tunani da na dawo nan birnin Kano, sai na ga cewa ai gaba ɗaya ba mu da bloggers a lokacin.
Kai ma bari ka zo ka fara yi.
The only blog da muke da shi na arewa a lokacin was Sauti Online. To Sauti Online sai suka naɗe, yawa suka samu matsala.
Su ma Sauti suna farawa ba su jima ba, eh, su ma ya suka sauka.
To sai na ce to bara in jarraba ni lokacin. To sai na fara jarraba, na fito da lokacin it was hausahiphop.blogspot.com. To can a cikin harkar sai na upgrading harkokin a inda na samu platform mai kyau, na samu full website na hausahiphop.com.ng da kuma hausahiphop.com. To a lokacin sai na ce to bari in dan tallafawa mawaƙa waɗanda suke tasowa a wannan lokacin.
Eh, gaskiya ne.
To shi ne na fito da wata platform waɗanda artist da dama, gaskiya zan iya cewa zan iya buga ƙirji na in ce babu wato artist wanda waƙarsa bata hau wannan dakalin ba.
Eh. Wannan site ɗin, eh.
To a kwana a tashi sai aka samu other sites da suka farfado, su ma suka fara blogging ɗin.
Eh, su ma suka fara yi.
Kuma alhamdulillah yanzu zan iya cewa muna da sites da dama da yawa.
Eh, su ma suka da yawa. To ganin cewa ka gane kai kanka ka jima cikin wannan harkar ana tare, kuma sannan kai kanka ka ba da gudunmawa a ita kanta wannan masana'antar.
Yawa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Flows increase and the rap DJs increase, increase the volume, DJ stop me now. Hated or love it, the mixtape, I drop it now. Keep loading me up like recharge cards. I'm easy to use like ATM.
To Ricky Ultra, ya kake ganin misali irin ci gaban shi music din a arewacin Najeriya?
Na'am,
Kana ganin yanzu mun kai wani wuri a duniya?
gaskiya an samu ci gaba. Mun kai ba mu kai ba, a mun kai dai muna tsakiya.
Eh.
Yawa, domin abin da yasa zan iya cewa mun kai muna tsakiya, kaga da zuwar Arewa 24, a da gaskiya sai ko a ji waƙoƙin mu a rediyo kawai, kawai ji kawai ake, ba a ganin mu.
A iya nan kawai, eh. Kawai ji yake. Eh, ba ganin.
Yawa, amma alhamdulillah da zuwan Arewa 24 da H Hip Hop da kuma Zafafa Goma, tabbas sai muka samu wato wani dakalin da za a iya ganin mu duk faɗin duniya.
Eh. Duk inda ake a duniya.
Duk inda ake a duniya za a iya ganin mu idan dai an nuna ka fito, alhamdulillah an wuce an san ka.
Eh, in dai an nuna ka, to an za a san ka kawai. Eh.
To wannan sai ya ba mu daman da muka fito. Kuma banda haka ma harkokinmu gaba ɗaya ma sai ya ƙara samun tsafta a ciki.
Gaskiya ne.
Tun da za ga cewa idan aka ce hip hop, sai dan kuka ji ana faɗan, ana zage-zage, ana waye-waye da waye.
Bidiyo. Eh. Eh, ana waye. Eh.
Amma yanzu ina kai da kanka ma a mazaunin artist, idan kai waƙan da bata dace ba, kai ma ka san fa gaskiya ba ta shiga nan ba.
Kai ma ka san ba ta shigo nan ba, eh. Sosai kuwa.
Yawwa, to kaga wannan ma zan iya cewa wato babban nasara ce wanda muka samu a duniyar wato hip hop gabaki ɗaya.
Eh, na ji daɗi da ma ka gane wannan, eh. Gaskiya. Gaskiya ne.
To kuma alhamdulillah zan iya cewa yanzu dai idan da in aka ce Ricky Ultra, sai dai ko dai a ji ko a gade a shafin Facebook ko sada zumunta da sauransu.
Eh, da sauransu. Amma yanzu ana ganin ka ko.
Amma yanzu fa to gashi nan fa sai dai ko in ce muku mahaƙurci ne mawadaci.
Eh, mawadaci. To kamar yanzu kuma yanzu ka gashi ka ballo musu wannan bidiyon. Me yake da suna ne?
Kwarai da gaske. Nagari
Nagari ko na kowa kenan in za mu karasa.
na kowa, nagari na kowa.
Nagari na kowa. Shi ma wannan bidiyon kuma waye directing din shi?
Kwarai da gaske. Mr. Dimage, Mr.
Mr. Dimage ne directing a cikin garin Kano, cikin birnin Kano?
Dimage a cikin birnin Kano.
Kano, eh.
Bidiyon gabaki ɗayanta a Kano aka yi ta.
Eh, gabaki ɗayan shi da sauransu.
Gabaki ɗaya aka yi bidiyon.
To shi kenan, yanzu dai abin da saboda ka san ba mu da lokaci, kuma lokacin gashi mun cinye shi ma da sauransu.
Na'am. Kwarai da gaske. Sai na'am.
Dan na san nan gaba fa dole ne a sake dawowa, a sake tattaunawa.
Gaskiya. Ka san lokacin baya taɓa isan mu.
Amma baya ƙarewa, baya kai mana inda muke so.
Na'am.
To amma yanzu za mu ɗan tafi ne mu je mu kalli wannan a bidiyon na garin sosai da sosai, mu kalli shi sannan sai kuma mu dawo.
Eh. Na'am, nagarin. Ta.
Inda mun dawo kuma sai mu zo kuma mu ga wani sako ke da shi ga masoyanka.
Kwarai da gaske.
Yau kuma da inda za a same ka da sauransu dai za mu tattauna.
Na'am.
So ku zauna a gaban talabijin inda kuke tare da dai Nomis JAKA cikin shirin H Hip Hop Hop Hop.
Ba komai.
Ku zauna.
Shout out to radio stations a cikin gari. Sun san da zaman mu, ai dole ne su san dare. Hausa hip hop na da zaƙi kamar rake. Mu muke ta sa su santi a share ke. Shout out to Kefas and my homie next Zis. I love the way you smile, can you please say? Muna ta ba su gudu gudu a cikin gari. Loko loko sako sako a cikin gari. Za ka sha mamaki 'yan mata a dan gari. Homies are so broke, so te suna ta shan gari. From Zoo Road to Sabon Gari a cikin gari. I break the heart kamar asibitin kashi. Da na ce zan bar rapping da faɗakarwa. Al'umma kuka suke ta yi a duk gari. Kai, sorry. Wai ni ne na gari? Wai Ricky Ultra ya shigo gari? Sunana suke kira a can gari.
Zuwa Kabuga cikin gari. Yanzu mu muke da flyovers a duk gari. A ci gurasa ko ina ka je a duk gari. Matasa duk sun jinjina cikin gari. San ba za su gane ba ina mazan suke. Gayun arewa suna da zafafa. 'Yan matan arewa su ne zafafa. Ga rangwada, ga murmushi, ga addini, ga kyau, ga tarbiyya da farin jini. A tafa musu domin su ne a dangare. To, shout out to Sarkin Kano ɗan cikin gari. Allah ya ja zamanin ka ya ƙara lafiya.
A tunda dai mun cire ba mu da lokacin bata lokaci, kuma shi agogo fa juyi yake ta yi.
Kullun juyi yake.
Ya, amma fa zuciyar maza kuma duka take.
A dole ne ai.
Saboda sun san kwanan zancen.
Kwarai da gaske.
Hozil ne, dole ne sun yi.
Hustling ne kawai 24/7.
Dole sai sun yi to.
Ai dole ne.
Ricky Ultra, kaga yanzu mun je mun kalli wannan a ita kanta wannan wakan watan nagari ko kuma za mu karasa na kowa da sauransu.
Na'am, nagari. Kwarai da gaske. Na'am, na'am.
Shi saƙon tafa nagarin.
To, nagari gaskiya yana kunshe da abubuwa ne da dama. Amma muhimmiyar saƙon da ke cikin nagari, na yi waƙan ne domin da na fara za ga yawanci karin waƙoƙin da nake a ciki cikin gari, cikin gari, cikin gari. Wasu za su iya cewa cikin gari.
Ya ce.
To amma magana nake akan birnin Kano gabaki ɗaya, abubuwan da ke kunshe a cikin birnin Kano, su ƙofofi.
Eke. Eh, idan na kai maganar su ƙofofi, su ina ne, su wani waye.
Yauwa, domin cewa ne ka san yawancin mutane da dama idan aka tambaye su, alal misali, a ƙofofi nawa muke da su a babban birnin Kano, to yawancin wasu sai su tsaya suna kwankwanto.
Mm.
Amma sai na fito sai na ce to baran in faɗakar da al'umma akan yawan ƙofofin da muke da su, tunda guda 15 ne.
Mm.
A ƙofofin gabaki ɗaya an san su irin daga ƙofar Nasarawa, Kabuga, Kansakali, Waika, Ruwa, Mazugal da dai sauransu duk gaba ɗaya.
Mm. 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 Mm.
To sai na ƙirƙiro a ƙofofin kaman labari hakan nan, nake ba da labari akan cewa na zo daga nan zuwa nan zuwa nan hakan nan dai, domin mutane su san fa da wayannan ƙofofin, domin suna da muhimmanci.
Eh, a ce. Mm.
Abinda ake alfahari da su kenan a babban birnin Kano. Ba wanda zai ce zai shigo birnin Kano bai tunkari wayannan ƙofofin ba.
Ya sai. Eh, gaskiya ne. In dai ka ce zaka shigo cikin birnin Kano, dole ka kawai sai ka zagayo.
Ina fatan ka gane. Birnin Kano dole ne.
To kaga amma a cikin wannan music din, waɗansu da ba su sani ba ma in suna jin music din sai su gane saƙon yawa da su.
Music ɗin duk na bari suna jin music ɗin sai su gane saƙon da ke cikin wannan waƙa.
To yanzu Ricky Ultra, ka san fa ana wannan ɗan abin fa akwai yan baby suna kallon class. To wannan shi yana da aure ne ko dai ya yanzu yana kan hanya?
To yanzu ne ina kan hanya.
Wata ana kan hanya.
Ina kan hanya insha Allah ne, tunda ina da niyya gaskiya.
Eh.
Yawa tabbas.
Eh, da na je wake da an taɓa ka saka ce sai yayanka ya aure sannan kai ka yi aure.
Eh, to ai dama jiran ka nake, amma tunda ka riga ka hau wannan sikelin, to kaga yanzu na san gabaki ɗaya yawanci cewa ake to ni ake jira, kuma insha Allahu ina nan dai ba da jimawa ba.
Gaskiya. To yanzu me kake da shi na fans ɗinka wanda za su tsammata irin za su jira domin a watso musu shi a nan gaba?
Eh. To gaskiya ina da ayyuka da dama, amma aiki wanda yake da mahimmanci yanzu da fans nake so dai su ci gaba da bina, musamman a shafofin sada zumunci na Facebook ɗina, Instagram, Twitter da official website ɗina www.rickyultra.com.
Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Shine zan saki ne sabuwar album ɗina mai taken Mahaƙurci Mawadaci.
Eh, mawadaci. Mm.
Amma kamun nan ku garzaya dai ku downloading duk waƙoƙin album ɗin, ko in ce mixtape ɗina na Welcome to Zoo Road, domin gaskiya wannan mixtape ɗin ni karan kaina ina ji da wannan Welcome to Zoo Road ɗin.
Mm. Mm. Eh. Mm. Kama tuna man dama da nake cewa welcome to Zoo Road. Eh, dan kafin mu tafi din sai muna ji welcome to Zoo Road.
The hood where everyone hates no one. The hood that is the beehive of entertainment. The hood that hosts all superstars. The hood that hates their own rivalry. The hood that loves strangers. The hood I can't live without. The hood that I represent. The hood that never made me fade. The hood where the future has just begun. The place where our stars never fall. Welcome to Zoo Road. Welcome to Zoo Road.
Watan ka san aka ce welcome to Zoo Road, ni zan fassara maka ita da dama fa.
Na'am. Dawa.
Bari in dan fara baka fassara guda ɗaya.
To na ɗaya.
Aka ce welcome to Zoo Road, kana shigowa fa to ka samu ƙalubale kala kala.
Kala.
Akwai tsangwama, akwai criticizing na suka, baka iya ba, ka iya kaza, menene kaza.
Na ɗaya kenan. Na biyu ƙwarai da gaske da komai. Shi ya sa ma a bidiyon ma ka gane sanda
Eh, sannan kuma akwai rashin wani ma baya son ya baka gudunmuwa ma kar ma a san ka.
gudunmuwa a san ka.
Waɗansu ma cewa ke okay ya shigo, to bari kafin a san shi duniyan sai ya shafa shekara 10 ba a san shi ba.
Ashe ka gane, shi ya sa ma na yi intro ma na trailer.
Eh.
Duk duniya ba a taɓa intro ko trailer na mixtape video ba sai akan Welcome to Zoo Road.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu tabbas na san za su kalli wannan intro ɗin.
To kai ma wannan shi naka ma'anan kenan?
Shine duk abin da ake da kake so ka sani a Welcome to Zoo Road intro din na bidiyon, na riga na gama magana.
Abin da na faɗa. Dukka ka riga ka yi magana da sauransu.
Duk gaba ɗaya. Summary ne gaba ɗaya na Welcome to Zoo Road.
To shikenan, to yanzu me za ka ce da su fans din last?
Fans, na san ana tare.
Yawa.
A ci gaba dai da mara mana baya da goyon bayan mu, a ci gaba kuma da kallon fa H hip hop, kadda ku kauce ne.
Yawa, daga talabijin.
Yawa, duk da dai an san dai ana kaucewa, amma godiya nake na musamman ga the fans ina gabaki ɗaya, kuma musamman ga iyayena, wato Dr.
Gaskiya ne.
Hafsat Ismail Ibrahim, babata.
Dan na san fa mama tana kallo ba.
Ai ita kullum dama tana kallon TV nan ƙwarai da gaske.
Momi na kallo. Ka san ita in ta ga wani abu mai ta kira nomi.
Sharp sharp sai kawai ta kira.
Ya na ga kaza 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 kuma an je kaza, amma ina jin daɗi duk lokacin da momi ta kan zaka ta ce Allah shi muku albarka, Allah ya kiyaye ku, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza.
Wallahi kuwa. Kwarai da gaske. Daɗi. Albarka. Kwarai da gaske. Kaza yi kaza, wallahi.
Addu'a nan daɗi nake ji momi ta yi mana sosai.
Kwarai da gaske, wallahi.
Sai in ji ka gane kamar ma na ni kawai na samu lafiya kawai.
Insha Allah, wallahi sai ga gaba ɗaya kawai ne an samu nasara kawai gaba ɗaya.
Eh, dama ita ake buƙata.
Kwarai da gaske.
To a nan dai muka zo a ƙarshe kuma sai kuma sati na gaba cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H hop.
Wallahi.
Kada ya fa kuma ta suna Aminu Abu Umar ake Nomis J ake the House rapper ake da hip hop ambassador ake kai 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 kai.
Da Hausa rapper. Kai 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 kau ce.
Arewa mu muke da ƙofofi cikin gari, ƙofofi 15 muke da su a cikin gari. Turawa zuwa suke domin su gansu a gari, amma wasu rusa mana katanga suke a gari. Kofar Nasarawa ake tako da nasara, kishiyarta kuma ga ta nan sabuwa. A gaishe min da Inna a ɗan agundi, Alhaji na isa ko zaka iya kwano a gado mai gaya lyrics a baki na zuba take kamar famfo. Haita san durƙusa hada duka wuya, wane mutum ka buga fiɗe su da kasan kali mu kai su waika wanke su za mu yi da ruwa mu kai su da wanau a yi ciniki su har wambai. Akwai wani mai wanke hula a can Mazugal, idan na karɓi hulan na saka da sabon takalma gangara zan yi zuwa ƙofar mata domin na rufe ƙofa. Wani ne na gari? Wai Ricky Ultra ya shigo gari? Sunana suke kira a can.